Assalamu alaikum, barkanka da wannan lokaci, barkanka da kasancewa da wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Sannu mu da sake jimirin kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To ana tunanin dai Dauda Kahutu Rarara ya bugawa Abba Gida Gida wata sabuwar waƙa a yau da safen nan. Wadda waƙar a cikin waƙar yake cewa ga Abba ga Bola Ahmed Tinubu. To amma dai mutane da yawa dai suna cewa tabbas Rarara wannan munafurci ne. To amma dai kafin wannan mai saurare, idan wannan ne zuwanka tashan nan na farko, da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne zai ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa akan labaran da muke kawo muku a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. To ana tunanin dai tabbas cewa Rarara ya zama munafiki saboda cewa mutane suna ta cewa in ba munafiki ba wane ne zai yi wannan abin. Ka yi wa da farko Sha'aban Sharaɗa waƙa, daga baya kuma da ka ga tabbas Sha'aban Sharaɗa ba zai samu damar lashe zaɓen 2023 ba na gwamnan jihar Kano, sai ka koma gurin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Shi ma dai da ka ga a yau da safen nan an ba da sanarwa cewa tabbas jam'iyyar NNPP ita ce tafi kowace jam'iyya jama'u wa'anda tafi kowace jam'iyya ƙuri'u, sai kuma daga baya a gurin an sanar da zaɓe ƙarfe 7, amma kai kuma sai ka saki waƙa ƙarfe 9 a gurin ka haɗa waƙa ka saki. To daga ka san wannan, daga Rarara ya san abin da zai faru, sai ya ɗeba iyalinsa da yake iyalinsa daga gidansa na Zoo Road. To a yanzu dai a halin yanzu ba a san inda iyalin Rarara suke ba. Su kuma 'yan jam'iyyar NNPP ko da ba su ji wannan waƙar ba, ba su san Rarara ya koma jam'iyyar PP ba. Sai suka je suka samu gidan Rarara suka cinna mai wuta a gurin da shiga a ɗebe mai kayayyaki ana kiran ganima, don mutane da yawa sun ɗaɗɗibi wa'annan kayayyaki. A halin yanzu dai ba a san dai gaskiya inda Rarara yake ba, amma an ce tabbas wannan abin da aka yi, wannan ba kowa ne ya jawo kowa wannan asarar ba, gwamnati suka jawo wannan asarar, domin gwamnati ce kawai za ta biya Rarara wannan asarar da ya yi. A je aka shiga gidansa aka ɗauke firiji har da fanka har da babu abin dai da babu. Amma dai gaskiya Rarara kai ma ya kamata kai ma ka gyara halinka, don abin da kake yi gaskiya bai dace ba, kana waƙa kana zagin mutane a ciki. To amma dai kafin wannan dai mai saurare, kar dai ka manta dai da danna mana alamar nan ta subscribing, alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu a.